من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. والحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan masallaci na Alhaji Yaro Gambo, a wadda ke tsohuwar kasuwa a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya. A cikin wannan rana wata ta yi daidai da 17 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1445, wata ta daidai da 27 ko da takwas ne? To, 28 ga watan uku shekara ta 2024 miladin Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah, Allah ya ba mu ikon zama don ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratun Nisa'i, a wadda idda malamin da ya wakilce ni jiya ya tsaya kan aya ta 127. A mu kuma yau insha Allah kuma rabbi za mu tashi kan aya ta 128, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'rada. Akramaka Allah, tafaddal mashkuran wa ma'juran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا، والصلح خير، وأحضرت الأنفس الشح، وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا، والصلح خير، وأحضرت الأنفس الشح، وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Allah subhanahu wa ta'ala, a kamar yadda muka sani dama ita wannan sura ga baki ɗayanta a sura ce da ta ƙunshi bayani akan mata. Ko dama suratun, a sunan surar ba Suratun Nisa'i, ko ma'anan nisa'i shine mata. To Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa abin da ya kunsar a cikin surar dama bayani ne na mata, shi yasa malamai suka sanya wa suna a surar surar mata. Mun gane? To Allah subhanahu wa ta'ala zai ci gaba da ba da bayanin yaya yanayin a zamantakewa tsakanin mata da miji. Idan har misali aka ce ga mace, sai kuma aka ce matar ta girma, ko kuma aka ce matar ta daɗe a gidan, sai kuma miji ya ƙaro mata kishiya, ita kuma wannan kishiyar ba mamaki mai kaɗan ɗin shekaru ce. Kun ga waccan ta daɗe tare da shi, wannan kuwa bata daɗe tare da shi ba. Ko da a ce dukkansu sun girma, ita wannan sabuwar matar ta girma, ita ma waccan tsohuwar matar ta girma, to ai da sabon abu da tsoho za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. Ke da ya saba da ke kika daɗe tare da shi, Yadda za ki dinga ɗaukan hankalinsa ba zai zama kamar yadda wannan ta zo yau ba. Ita ma kuma fa daga an daɗe, an daɗe, an daɗe, za ta dawo ta daidaita da wannan ko ba za ta dawo ba? Za ta dawo ta daidaita, saboda ne dama yawan kallon wannan ɗin shi yasa yake jin ya saba da ita. Alal misali, kamar misali mutum ne yanzu ya ɗinka sabon kaya. Idan mutum ya ɗinka sabon kaya, ai za ku ga har buri yake yi ma a samu wani biki, ko har buri yake a gayyace shi wani taro. Saboda ne idan ya sa wannan sabon kayan yana jin wani ƙwarin jiki a ransa, iya jin wani daɗi a ransa, iya takawa da ƙarfin jiki, saboda ya fa sa abin da bai saba sawa ba. Jama'a, ku zo ku gani da sabuwar riga. Kuma shi ne ma'anar maganar ba. To nan shi ne abin da yake faruwa. To Allah subhanahu wata'ala ya san a layin zamantakewa ma akan samun irin wannan. To shine Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mana, wa in imra'atun kafat min ba'liha nushuzan, idan mace a ta ji tsoron a nisanta daga mijinta, au iradan ko kuma kawar da kai, Allah ya ce fala junaha alaihima, babu laifi ga su matan, an yi babu su laifi gare su, ita matar da shi mijin. Allah ya ce an yusliha bainahuma sulha, su sulhu a tsakaninsu, sulhu wanda ya zama cikakken sulhu. To anan a malamai sun ce ayar ta sauka ne akan wata daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama wadda ake ce mata Nana Sauda. Ita kuma Nana Sauda ta girma, ta girma, ta ɗora wa shekara 50. Mun gane? Ta ɗora wa shekara 50. To kuma a gidan ga irin suna na Aisha 'yan shekara 13, 14. Kun ga ai inda hankalin mai gida zai fi karkata, zai fi karkata kan ita mai kaɗan ɗin shekaru. To a wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune da ita wannan mata tasa na Sauda. Idan ranar kwanan ɗakin ta yayi, sai ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bai cika kamar irin rawar jiki da gaggawa ta tahowa ɗakinta ba. So amma kuma idan har ya zama an samu wacce ta zama a ranar da ta zama ranar kwanan na na Aisha ne haka ko na na Hafsa, wadda dai suke da kaɗan ɗin shekaru, to Annabi kusan yadda yake gaggawar ya tafi ɗakin su ko yadda yake murna ranar kwanan su ta zagayo, Annabi bai cika damuwa da ranar kwanan ita wannan a dattijuwar mata ya zagayo ba. Ta ɗora wa shekara 50. A wannan lokaci to sai take fahimta a matsayinta na babba, ai ka san idan mutum babba ne ya tara shekaru, hankalinsa da na ƙarami yana zama ɗaya? Ai ba zai zama ɗaya. Akwai abin da in kai babba ne mai wayo, a aikace kawai in ka gani ka san manufar, baka da buƙata sai amma bayani. A wannan lokaci sai ta fuskanci yanayin har ya kai ga ta ɗan fara jin tsoro karfa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zai sake ta, saboda yadda ta ga yadda yake muhimmanta wa'innan ɓangaren, ita bai cika muhimmanta ɓangaren ta ba. Da kuma saki, in an yi saki ana ba da haƙuri ne? Da dama in saki ƙwaya ɗaya ne za a iya ba da haƙuri, miji ya ce to ya mai da ke. To amma a irin matsayi ma na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a cika tsammata masa saki ba. To amma kuma ita matar da take tare da shi za ta yi ta tunani kala-kala. Don haka a wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo, ya zo ɗakinta, ya zo ɗakinta, ta girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta darajanta shi, ta ce masa, ya ma'aikin Allah, abinda nake so ka sani, ina ga kamar yanayin Mu'amala ta da kai da zamantakewar mu a gidan nan, akwai sashin da kusan ranka ya fi so, kuma ina tsoron kar son nasu yi tasiri ka ji cewa ni ba ka kyauta mu, ƙarshe ka ce gara ka sauwaƙe min ni in je na huta, baka takura wa kanka ba, ni ma baka takura mu. Tunda ai galiban haka ne, idan mace tana zanne ba ta jin daɗin miji, miji ya zama baya jin daɗin mata, ai arabiya fa alheri, ko ba haka ba ne? To Annabi kar ya zama yana ganin cewa baya ba ta kula shi yadda yake da buƙata. Wace irin kula? Ana maganar kula ce ta layin a zuwa a kwana a ɗaki, ba ana nufin layin abinci ko layin sutura. Wannan kan babu matsalarsa ko kaɗan. Don haka a wannan lokaci sai ta ce, ya ma'aikin Allah, ni ina ga ina so in sanar da kai wani abu. Ya ce mata, to menene? Ta ce, ina ganin kamar kar na takura wa rayuwarka da yawa, kuma kai ma ka dinga ganin ni ina jin haushi, raina yana ɓaci na rashin yawan idan ranar kwana na yayi baka tahowa da gaggawa ko cikin ƙarfin gwiwa ko wani abu. Ta ce, me zai hana idan ranar kwana na yayi, idan misali ka ce, misali za mu bayar, idan a ce suna kwana biyu, sai ta ce masa, za ka iya raba kwanan biyu, ka je ka kwana a ɗakin wacce kake so, imana na Aisha, imana na Hafsa. Idan ka je ka kwana a ɗakin su, in ya so ne kuma kwana ɗayan sai ka zo ka yi a ɗaki. In kuma ma kana ganin cewa kwana biyun za ka je ka yi a duka ɗakunan nasu, ni babu matsala. Ta ce masa, ni babu matsala, kawai abin da nake so ka sani, ni ina buƙatar duk yanayin da kake ji a ranka game da ni, ka yi haƙuri ka banni na zauna a gidanka. Ran da kai ra'ayin zuwa ɗaki na ka zo, ran da ka ga baka da ra'ayi ka je ɗakin wacce ka so, na baka kwanan nawa a hannunka. Daga ƙarshe ni dai ka sani ina so na rasu Allah ya karɓe ni ina cikin jerin matanka. Ta faɗi wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ke kika faɗa da bakin ki fa, kin yarda? Ta ce ta yarda. Kin yarda? Ta ce ta yarda. Ya ce to shi ke. Kun ga a nan shi idan bai zo ɗakin ta ba, tunda ita ta ba da wannan hukunci, zai tsammaci ranta yana ɓaci? Ba zai tsammata ba. Shi ma kuma zai dinga zargin kansa cewa kamar ba za ta fahimci yana muhimmanta ta ba? Babu. To a wannan lokaci sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan mata da miji su suka yi sulhu akan haka, to wannan babu laifi, in an yi haka babu matsala. To kun ga a nan idan muka lura, an ba da kwana ne a miji yayyan da ya ga ya dace ko yadda ya ga yana so. To malamai suka ce kuma za a iya a ba da kwanan a ita matar gida. Misali, gida ne da mata huɗu, sai kika gane cewa wance a cikin gidan mijinku ya fi santa, duk abin da za a yi ya fi santa, ya fi muhimmanta ta. Sai kika gano na daga cikin siyasar da za ki yi amfani da ita shine in kina so ke ma ki ƙara matsayi a gurin mijin, wata rana ki dinga cewa kin ba ta kwanan ki je ɗakin ta ya kwana, ke kuma ki yi haƙuri saboda dai kina burin ki ƙara wani matsayi, saboda kin lura cewa duk wanda yake son wance ma mai gidan ya fi son sa.
Tunda a cikin matan gida, idan miji yana son mace da kyau, idan kuka sa ta gaba kuka takura mata, to yana iya sanadiyar zaman gidan wacce ta takura mata. Ko baya zama haka? Na'am, ana iya samu. To tunda ana iya samu, sai ya zama shari'a ta ba da dama mutum zai mace za ta iya wannan, ta sami 'yar uwarta mace ta ce mata, wance, a ki gaya wa mai gida cewa ni kwana na na baki kwana ɗaya, sai ya dinga zuwa ya kwana ɗaya a ɗaki na, kwana ɗaya kuma ya je ɗakin ki. Wannan shari'a ta ce inda yarjejeniyar su ne ba matsala. Mun fahimta? To bayan wannan, shari'a ta ce kuma za a iya sayan kwanan da kuɗi. Za a iya sayan kwanan da kuɗi. Misali, ita wannan 'yar kasuwa ce, 'yar kasuwa ce, tana gidan mijin, ke ma kina gidan mijin, ita ma tana gidan mijin. Ita kuma saboda kasuwancin da take yi ta fi ki wadata. Sai kika zo, ko kuna da biki, ko za ki wani bulaguro, ko wani abu makamancin haka, kika ce mata, wance, da Allah zan yi bulaguro, zan je gari kaza, ko kuma muna da biki, ko kuma wata manawa ta kuɗi ta same ni. Wance, yanzu aron kuɗi nake so ki bani. Nawa? Ta ce miki 5,000 ko 3,000. Kina ce mata 5,000 ko 3,000, sai ta ce a'a, 5,000 ko 3,000 ita ta ɗauka ta baki, kai, gaskiyar magana ita ba za ta iya ɗaukan bashi ta baki ba, saboda ke ai ba sana'a kike ba. Tunda ke ba sana'a kike ba, kan na baki kuɗi na fitarsa ya zama aiki. Ko kuma ta ce miki, a gaskiyar magana ni ina tunanin kawai na baki bashi, gaskiyar magana ni ba zan baki ba, sai dai in za ni sharaɗi. Ce to sharaɗin ne? Ce to zan baki 3,000, amma 3,000 nan na baki a matsayin na sai kwanakin wane ne mijina, ko na sai kwanakin wane ne mijinmu na sati 2. Zai yi dinga zuwa sati kwana bibbi da yake zuwa ya a ɗakin ki na sati 2. Sai dai in kin yadda in na baki 3,000 za ki bar min wannan kwanakin nasa. A za ki bar min wannan kwanakin nasa, shi kenan sai ya zama kamar kin sayar min kwananki ne da kuɗi. Mun gane? Kun ga wannan lokacin da ake yi mai gidan yana nan? Baya nan, kuma lokacin da ake yi shi bai sani ba. To a wannan lokacin idan har ta ce to ba matsala, amma dai gaskiyar magana sati 2 a 3,000 ya yi yawa, a ya yi kaɗan, sai dai in za ki ba ni 5,000 sai in bar miki. Ta ce a to ba matsala. Mun gani? Bisa gwargwadon yadda suka yi yarjejeniya, in 3,000 ta karɓa, in 5,000 ta karɓa, gwargwado gwargwado. A wannan lokaci shine gida in ya dawo sai ta ba shi labari, ko ita wacce ta sayi kwanan ta ba shi labari, ko ita wacce aka sayarwa ta ba shi labari cewa mun yi yarjejeniya da wance, na sai kwananta, na sai kwananta, yanzu za ka yi kwana kaza a ɗaki na bayan nawa kwanaki. Mun gane? Idan har ita da ita suka yi yarjejeniya, kuma miji ma ya zo aka faɗa masa bai nuna damuwarsa ko ɓacin ransa ba, shari'a ta ce ya halatta, babu matsala. Ya halatta, babu matsala. To a nan ne nake so in ɗan taso muku da wata magana da nake yawan ji a cikin mata tana tashi, cewa idan aka ce yau kwanan ɗakin wance ne, Ba da santa ba, ba da ra'ayinta ba, sai miji ya tafi ɗakin da ba nata ba ya je ya kwana. Shin idan aka yi sa'a aka samu a ɗa a wannan zuwansa wannan ɗaki, shin hakan ya sanya ɗan ya zama ba ɗan halal ba? Shikenan ya zama a ɗan zina? Saboda wata magana da mutane suke cewa wai ɗan zina a gida ake samunsa, ɗan shege ne ake samunsa a waje. To wannan sunan mijin bai kyauta ba, ya yi kuskure, amma babu abin da ya shafi 'ya'yan da kuma za a haifa. Don miji ya canza, bai je ɗakin wacce ya kamata ya je ɗakin ke kwana ba, kuma ba da yardarta ba, to ba shi da wata matsala shi a ɓangarensa, tsakaninsa da Allah da kuma waɗannan mata nasa, shine sunansa azzalimi, ya yi zalunci. Mun gane? Afuwan, na ce ba shi da wata matsala, tun da ya yi zalunci yana da matsala, sunansa azzalimi. Amma 'ya'yansa kuma da za a haifa fa, su kuma ba su da wata matsala, saboda shi duk ɗan da aka same shi a gida bayan an yi aure, ba wani laifi da yake taɓa hawansa, ba wani laifi da yake taɓa hawansa. Lafuza ne guda biyu, a ɗaya Hausa ne, ɗaya kuma Larabci ne. Mutane sai suke son su ɗauki kowanne a matsayin Hausa saboda yadda ya zama abubuwan mutane sun caccanza su, yare ya shiga yare. Don sau da yawa in an ce zina, Hausawa ma ji suke kamar Hausa aka yi ko? Kuma ga Ƙur'ani, Allah yana cewa azzaniyatu wazzani. Kun ga kalmar zina ɗin Larabci ba Hausa ba ne. Don haka a daidai lokacin da ya zama a mun fahimci kalmomi, kalmar ɗan shege da ake faɗa Hausawa ne suke faɗa da yaransu. Kalmar ɗan zina kuma Hausa ne da Larabci aka haɗa guri guda, ɗan Hausa, zina Larabci. Mun gane? To wannan shine abin da yake faruwa. Don haka 'ya'ya suna zanne a gida ba su da matsalar komai, tunda a gidan mahaifinsu aka haife su, a gidan mahaifiyarsu aka haife su. In kaga sun samu matsala, sai dai idan mahaifiyar ta samu cikin ne da wani na waje, ko kuma ta zo gidan dama da ciki. To idan mace ta zo gida da ciki, kun ga dama ai ba za a ce wannan ɗan na wannan gidan ba. Duk da akwai malami a Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, a shi kusan abin da ya ce ma, idan mace ta samu cikin ɗa a waje kuma da wannan ne gidan kafin a yi aure, kuma sai da aka ɗaura aure aka san ai tana da ciki tun a waje, kuma wani cikin na wannan mai gidan ne, tunda akwai wanda suke yin haka, za ka samu tun daga waje ya fara alaƙa da yarinyar kafin a shigo gida. Da Shaikul Islam Ibn Taymiyya ya ce shi a fahimtarsa wannan ma ba za a ce ɗan zina ba ne, ɗansu ne, kuma an tashi da gado za a saka da shi, kuma komai na gida za a yi shi. Abin da ya sa ya faɗa haka, ya ce idan ba an takure yanayin ba, amma kuma fahimta wannan fahimtarsa ce a malamai da yawan malamai ba su yarda da wannan maganar tasa ba, malamai mafi yawa ba a yarda da maganar tasa ba. Amma shi abin da ya duba, ya ce idan aka ce za a buɗe wannan ƙofa cewa ko da a ce wannan gidan na mai gidan da shi ya samar da wannan cikin a wajen, ya ce idan har ba za a sassautawa 'ya'yan da mutanen ba, ya ce to 'ya'ya da yawa daga cikin wanda ake samun su a layi kuma mahaifinsu shine ya auri matar, ya ce to idan za a dinga barin su a ce 'ya'yan zina ne, ya ce to 'ya'yan zinan za su yi wa al'umma yawa, Wancan ɗan zina, wancan ɗan zina, ce sai abin ya zama matsala. Ya ce to gudun kar a dinga aibata mutane, wancan ɗan zina ne, wancan ma ɗan zina ne, ya ce to shi ne sai yake ga shi a fahimtarsa sai kawai a yi haƙuri a ce to auren nan yanzu ya haɗa da na layin ma ya shigo cikin gida. Mun fahimta? Wannan shi ne saboda dai gudun kar mutum a haife shi, gashi an haife shi a gida amma kuma ba shi da kima da kwarjini irin ta 'ya'yan gida. Wannan shi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a wasulhu khairun. Allah ya ce a dinga yin sulhu din tsakanin mata da miji, tsakanin kishiya da kishiya. Allah ya ce wannan abu ne mai alkhairi, abu ne mai amfani. Sai Allah ya ce wa uhdiratil anfusu shuhha. Allah ya ce sai dai kuma an sabarwa rai, an halartar mata da ruwa a cikin rayuwarta. Ma'anar abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi a nan cewa wa uhdiratil anfusu shuhha, an halartarwa, an sanya wa rai ruwa a tare da ita. Mun gane? Abinda kusan karatun yake nunawa shine iya wannan gaɓar ɗin abinda take nufi, mace ta yi haƙuri ranar kwanan ɗakinta ne ta iya ba wa ƙawarta ko kishiyarta da take gidan. Allah ya ce hakan fa akwai wahala, saboda rai ta iya ba da wannan kwanan nata, kai abin yana da wahala, abin ba mai sauƙi ba ne. Sannan wa uhdilatil anfusu shuhha, shi ma dai Allah subhanahu wata'ala ya sake faɗa. Malamai suka ce Allah yana nufin mai gida ya yadda mace ta canza masa gurin kwana tare da ba mamaki ko yana son can ɗin ma, kamar yanzu yadda muka ba da misali na masu sayan kwanan nan, ba mamaki can ɗin ma yana son zuwa ya kwana, kuma sai aka ce an sai da kwanan a nan ɗakin. Mun gane? Allah ya ce kai abun fa da ruwa sosai, ba kasafai rai za ta so hakan ba. Ma'ana da wahala mai gida a ce an canza mar gurin kwana kuma ya yarda. Mun fahimta? To duk dai Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana rai fa tana da ruwa ƙwarai, musamman ga abin da yake ta san haƙƙinta ne kuma ta iya bayar da shi ma wadda ba haƙƙinta ba. Abin Allah ya ce yana da wahala. A shi yasa ai wannan kalmar shuhu din, in kun tuno akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa iyyakum wa shuhha ko fa inna shuha ahlaka man kana qablakum wa hamalahum ala an safaku dima'ahum. Wannan shuhu din da Qur'ani ya kawo wata irin ruwa ce da za ku ji Hausawa suna cewa tauri, mammako, mun gane, kuma lukudi. Duk ita ce wadda Hausawa suke faɗa. Sunanta mammako, sunanta lukudi, sunanta kuma tauri. Wanda yake da wannan ɗabi'a, ko da a ce yana da kuɗin da ya fi kowa kuɗi a garin nan, za a iya shekara gidansa ba a ci kaza ba sai sallah. Kuma yana da halin da ya kamata, yana da halin da ya kamata ya mai da hankali ya gina gurin kwana mai kyau, amma duk yawan kuɗin nan nasa, saboda kuɗin ya zama masa kamar kuɗin masifa, sai kaga kullum gidansa irin gidan talakawa wanda ba su da yadda za su, ba shi da gurin kwana mai kyau, yana cikin wahala, amma kuma wai sunansa mai kuɗi. Mun gani? Za ka iya ganinsa bai da abin hawa mai kyau, bai da abin hawa mai kyau. A wannan lokacin za ka ga ya tsaya ya sai abin hawa mai kyau irin na masu kuɗi sa'anninsa. Ya tsaya ya sai abin hawa irin na masu kuɗi sa'anninsa, za ka ga ba zai iya ba. Sai dai ka ga a koyaushe, sai dai wani ma za ka ga ga kuɗin da ya kai ya hau mota mai inganci, sai ka gan shi keke yake hawa.
Kiki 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 kana kallonsa. Ran da ya yi darajar kuɗi, saboda shi mai tauri ne, ran da ya ga ya yi ƙoƙari shi ne zai je ɗan siyo wani tsohon mashin ko kuma ya je ya siyo mashin. Ana gaba ya kamata a ce yana hawa motar miliyan 10, sai je ya siyo mashin ɗin 500,000. Shi abunsa ya yi ƙoƙari. Mun gane? Shi sa idan har wadda ba su san shi ba, wani in sun gani sai su ga kamar su ɗau sadaka su bashi. To irin wannan rowar, irin wannan a mammakon shine abin da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi ya ce, na muku gargaɗi daga yin irin wannan rowa mai munin. Annabi ya ce, fa inna shuha ahlaka man kana qablakum. Annabi ya ce domin ruwa ta halakar da wanda suka zo kafin ku, ta halakar da wanda suka zo kafin ku. Annabi ya ce wa hamalahum ala an safaku dima'ahum, hatta sa suka dinga zubar da jinin yan uwansu da jinin iyayensu. A nan gurin yanzu ku fahimci wani abu da za ku ƙara fahimtar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Duk wanda ya zama Allah ya mar wadata da ya kamantu a ce ‘ya'yansa daga an gansu an ga ‘ya'yan mai kuɗi, rigarsu, takalminsu a jikinsu, tunda kun san in jiki yana samun ni'ima, ai jiki ma yana canjawa, ko ba haka ba? Ko da jiki baya ƙiba, to za ka ga kuma in dai yana samun abinci irin wanda yake so, fatar jikin tana canjawa. Saboda wahala da daɗi ba sa taɓa daidaita. Wahala da daɗi ba sa taɓa daidaita. Don haka a wahala da daɗi ba sa taɓa daidaita. Abinda muke so a fahimta shi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana mu daina ruwa. In Allah ya baka kuɗi, ka ci kuɗin ka saka. Wata rana Sayyidina Ali ɗan Abi Talib karramallahu wajhahu, Sayyidina Ali ya ga wani mai kuɗi, mai kuɗi ne fa, kuɗin gaske. Sai Sayyidina Ali ya ga kullum yana cikin irin wannan yanayin wahala, a rashin mai da hankali, mun gane, baya ci, baya sha, baya gyara jikinsa. Sayyidina Ali da ya gan shi ya ce masa, gaskiya wani, ya ce masa aka rama kallahu, ya ce gaskiya wani kai wawa ne. Mai kuɗi ne ba. Sayyidina Ali ya ce wallahi kai wawa ne. Ya ce ya Imam, kamar yaya haka? Ya ce masa in ba kai wawa ba, ya ce Allah in baya so ka ci kuɗin zai baka ne? Allah in baya so ka ci kuɗin zai baka ne? Ya ce kuɗi duk wanda kaga Allah ya bashi, ya bashi ne ya ci, ya saka, ya hau, ya mu'amalanci kuɗi, alamar Allah ya bambanta shi da talaka. Ya ce amma kullum kana cikin wahala kuma Allah ya baka kuɗi. Ya ce to me za ka yi da shi? Sai ka mutu ne a bika da shi kabari? Sau nawa za ku ga mutum ya hana kansa cin abu mai daɗi, zai iya yi wata ko za ta iya ta yi wata guda ba ta ci soyayyen kwai ba, amma ta je ta siya fegi a daji, fegin da ba ta da garantin za ta more shi ko kuma wasu ta siya. Ta hana kanta cin abinci, ta je ta siya gida. Ta hana kanta cin abinci, ta siya kaza. Abin ba ta da garantin wannan abin ita za ta mora ko wasu ne za su mora. Za ka ga mace tana kasuwanci kaman kanta ya yanke, kullum kuɗi yana zuwa, amma rabon da ta ci naman 500 ko 1000 har ta manta. Sai kin mutu sai a biyo ki da naman a dinga tura miki kabari? Ko ne haka ne mana.
A cikakkiyar wauta ce Allah ya baka kuɗi. Kuma ku lura da wani abu da kuɗi yake da shi. Idan lokacin ƙarewarsa ya yi, ka ci baka ci ba, ka saka baka sa ba, ka kwanta a ciki baka kwanta a ciki ba, sai ka karye, tattalin arzikin ya ƙare, ka rasa yadda za ka yi. Don haka wallahi wanda Allah ya bashi kuɗi ya ci ya saka, ya bambanta kansa da talaka. Wannan shi ne faɗan da Sayyidina Ali yake wa shi wannan sahabi. Kuma me yasa annabi ya ce wa hamalahum ala an safaku dima'ahum? Wannan aikin irin rowa ta sanya mutane har suna zubar da jinin yan uwansu ko suna zubar da jinanansu. Annabi ya ce a mai gida, mai gida, mai gida da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa wadatar kuɗi, sau da yawa ku lura idan ya tara ‘ya'ya sai ya ƙiya mai da hankali, shi ba zai ci ba, shi ba zai ba su su ci ba, ba zai gina gida mai kyau ba, ba zai hau abin hawa mai kyau ba, ba zai kai su makaranta mai tsada ba. Ƙarshe ya kuke ga 'ya'yan za su dinga faɗa? Alakar giwa mu ci nama. Ko ba shi ne ba? Alakar giwa mu ci nama, shi ne bukatarsu. Waye giwar? Kai mana babansu, kai ne giwar. Daga ran da ka faɗi buƙata ta biya. Dama jira ake ka faɗi. In ba ka faɗi ba ma wani zai ture ka da kansa wallahi. A 'ya'yan ba, wallahi in ba ka faɗi ba wani zai ture ka da kansa. Shi ne abin da Allah, manzan Allah yake faɗa ai. Akwai kissar da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo a cikin Suratul Baqara, da Allah yake magana da Bani Isra'ila. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa iz qataltum nafsan, malam, ya aya take? Wa iz qataltum nafsan fadara'atum
قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa iz qataltum nafsan, Allah ya ce ya ku Bani Isra'ila, ku tuna lokacin da kuka kashe wata rai. Allah ya ce fadara'atun fiha, sai kuka dinga kewayawa kuka ki fitar da wanda yayi kisan. Allah ya ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah zai fitar da abin da kuka kasance kuna boyewa. Allah ya ta kawo kisu, ya ta kawo bayani inda suka je suna ta tambaya a gaya musu saniyar da za su yanka. Kun san ya aka yi wannan abin ya faru? Kun san ya aka yi kissar tasa? Suratul Baqara ta kawo shi, ya aka ya mutu shi, ya aka yi aka kashe shi. Mai kuɗi ne, mai kuɗi ne a cikin Bani Isra'ila. Amma kun san abin mamaki? Ba shi da ɗa namiji, ba shi da ya mace. Ga kuɗi kamar su kashe shi. Yana da kuɗi amma ba shi da ɗa ko ɗaya. Ya girma, ya girma, shi bai aihu ba. Kuma sai tsufa yake, yaƙi mutuwa. Ana ta jiran ya mutu, yaƙi mutuwa. A fahimta ai, yaƙi mutuwa. Ya kai irin shekara wajen 90 ɗin nan. Kun ga duk bai kaɗan ɗin kwana ai zai mutu ya bashi. Dan kana da wani shekarar ka 50, 70, 80, duk ka saka mutu ka bashi. To ya ƙi mutuwa. Ballantana Bani Isra'ila Allah ya musu tsawon kwana, suna iya shekara 150, kaga mutum dar yana tafiya. To ya yi shekaru ya ƙi mutuwa. Kowa daga cikin masu burin ya mutu su ci gado daga ‘yan uwansa, kowa sai wancan ya mutu, wancan ya mutu, shi ya ƙi mutuwa. Kai wani ya ce kai haba manan nan mun jira, mun jira, ya ƙi mutuwa. Kawai ya je ya dira gidansa, ‘yan uwansa ne, ya je ya dira gidansa ya kashe shi wallahi. An gane? Da ya dira gidansa ya kashe shi, tsakiyar dare ne dama, kowa ya yi bacci, sai ya jawo gawar daga gidan ya fita da ita ya kai ta can wata anguwa, sai ya je ya ajiye gawar a can. Da gari ya waye aka fara yada labarin an ga Alhaji wani a mace a anguwa kaza. Shi wannan da ya kisan shi ya fi kowa ta da hankalin sai an biya su biyan ɗan uwansu. An gane ai. Ba za su yadda ba, wanda aka samu gawar a ƙofar gidansa kaza kaza kaza, wanda aka samu gawar a anguwarsu kaza, ya dinga cewa su ba za su yadda ba. Shi aikata.
Saboda buƙatar kuɗi. Don ba kwa so yayanku su dinga kashe ku, wallahi sai ku dinga cin kuɗi. Ku ci su ci, Allah ne ba ku. Wallahi in ba za ku ci ba, wani ɗan zai sa miki maganin bera ma ki ciki mutu wallahi. A'a, yau kuna gani yadda mutane suke akan kuɗi, ko ba kwa gani? Wani akan yayi kuɗi zai iya ba da mansa ko ɗansa. To wanda zai je ya ba da ke a yi tsafi ya yi kuɗi, kina gida kuma gashin ya sa miki maganin bera a ɓoye za ki ciki mutu, kuma shikenan aje abin da ya samu kuɗi, yaushe zai tsaya yana wani shan wahala? Wannan shi ne abin da Annabi ya hana. Allah ya baka kuɗi, ka ci kuɗi, Allah ne ya baka. Amma in mutum ya saba da rowa, zai yi rowa a wasu, zai yi rowa a kansa. Wace irin wahala ce wannan? Kuma kullum kana neman kuɗin, kuma ba mamaki ba kai kuɗin kafin kowa a gari ba. Don haka yana da kyau, yana da kyau wadda duk Allah ya mar wadata ya gane. Wata rana, tunda mun faɗi cewa Annabi ya ce wannan yanayin zai sa su dinga zubar da jinin 'yan uwansu. Mun gane? Wata rana, ba fa a wani gari mai nisa ba, a nan nan Najeriya, kuma a nan nan kusa, garin Jos. Ba sun kuna taɓa ba ku kisar ba. Wata rana wani mai gida, mai gida ne, yana da 'ya'ya. Da yake da 'ya'ya, wannan 'ya'yan da yake da su, shi ma yana cikin irin wannan masu tauri masu mammakon. Mun gane? Masu tauri masu mammako, ga kuɗi amma ba za a ci ba, sai dai kowa ya yi fosta a gidan yana kallon kuɗi. Yi mana, ai irin wannan za ku ga wani lokaci kalwar miya ma sai a ce bashi za a je a karɓo. Wallahi idan taurin ya yi tauri, ga kuɗi a gidan, kowa ya san gidan mai kuɗi ne, kalwar miya sai a je a karɓo bashi. Mulugari da muciya sai za a yi tukun tuwo, wani lokaci a tura makwabta a ce su dan ba mu aran muciya ko mulugari. Tsintsiyar shara sai ka ji ana cewa wai gidan Alhaji na ara musu tsintsiya. Ina ce irin masifa ce. To lokacin a nan nan ne Jos, akwai shi mai gidan yana da kuɗi, amma irin kuɗin nan da ba a ci. Don haka da haka ta faru, sai ya zama iya zanne yana zanne, ‘ya'yansa shi ma sun jira ya mutu, sun jira ya mutu, ya ƙi mutuwa. Kawai ɗaya daga cikin ‘ya'yan ya je gayyato barayi, barayi ne kuma abokansa ne, an gane? Ya je gayyato barayi da bindigogi, ya ce wallahi su zo su harba baban nan, su sun gaji da ganinsa. Kawai su zo su harba baban, sun gaji da ganinsa, tunda ba zai ba su kuɗin ba kuma ya ƙi mutuwa, gara su kai shi da kansu kawai. Don haka a wannan lokacin suka zo, sai da ya daidaici lokacin da baban nasa yana gidan, irin yana fitowa tsakar gida ya zanna ɗin nan, kawai ya sanar da su, suka zo. Suna shigowa gidan suka fara harbi ratatatatata, kawai su kan mai uwa da wabi kawai ta ko'ina. Suna harba harban, baban ya yanki jiki ya faɗi, ya kama burburwa, ya kama burburwa. Sai suka tsammaci sun harbe shi, sai suka tsammaci sun harbe shi. Yana ta burburwa. Sai ɗaya, sai shi wannan ɗan da ya gayyato su, sai yake tambayar su, sai yake tambayar su, su masu harba harban da ya suka ga baban yana ta burburwa, sai suka ɗan tsaya da harbin, saboda ba mutum ɗaya ne ke harbin ba. Don haka in ni na harbe shi baka sani ba, in kai ma kai ka harbe shi ban sani ba. Sai ɗan duka sun sa irin wannan abubuwan da ake ɓoye fuskan nan, wanda ma ka haska su ko haske ya haska su ba za ka gane waye ba. Sai ɗan yake tambayar su, kun same shi? Suka ce mun same shi. Kun same shi? Suka ce an same shi. Ina suka ce zai ce to mu fita. Mun gane? Suka fice.
Baba yana ta bulbuwa ne, yana kwance bai daina ba. Baba can barayi sun tafi, hayaniya ta lafa, sai makwabtai, wannan ya fito ya shigo, wannan ya fito ya shigo. Barayi gidan Alhaji na, barayi gidan Alhaji na. Ana zuwa da ya tabbatar mutanen makota ne a kansa, sai tashi ya zanna. Sai tashi ya zanna. A Alhaji, ba su same ka ba? Wallahi ba su same ni ba. Kai, alhamdulillah Alhaji, an yi nisan kwana Alhaji, an kaza kaza. Mun gane ai. Lokacin da haka ta faru, an yi nisan kwana, sai wannan ya ce ai barayin zamanin nan kaza, ai barayin zamanin nan kaza, ai yaran zamanin nan kaza. Ya ce musu kuna ji? Suka ce i. Ya ce ba fa barayi ba ne. Aka ce kamar ya Alhaji, ba barayi ba ne, ya aka yi ka sani? Ya ce wane ne da abokanansa. Ya ce wane ne da abokanansa sun gaji da zamana a duniya, suna son su ci gado. Ya ce to shi ne dalilin da ya sa ya gayyato su. Ina jin muryarsa yana cewa wai sun same ni, sun same ni ko ba su same ni ba? Ya ce suka ce sun same ni. Ya ce ni kwatin da naga suna harba harban sai in faɗi da kaina kafin bindigar ta kare ni. Mun fahimta? To ai kwaɗan nasa da ya ji labarin baban ya sani, ai daga ranar bai dawo gidan ba, garin ma ya bari gaba ɗaya. To yanzu tambaye ku, ke kin san wani ɗa kika haifa? Ko kin san wace ya kika haifa? Shi ma da ya haifi ɗan ya tsammaci ɗan zai mar haka? To yadda wancan aka mar bai sani ba, kai ma a iya ma baka sani ba. Dacewa ba ne Allah ya azurta ka da kuɗi kuma ya zama ba ka da aiki sai dai ajiyar kuɗin. Ba za a ci ba, ba za a sha ba, kawai kullum ana cikin wahala. Allah ya bambanta gidanka da gidan mawadata, kai kuma ka siffanta gidanka da gidan talakawa da gidan mutanen da ba su da yadda za su. Yanzu lokacin da aka yi cashless ɗin nan na Buhari, kafin Buhari ya sauka, lokacin da aka yi cashless ɗin nan na Buhari, ko kun san akwai a cikin mutane allazawan garin nan da na ƙauyuka, akwai wanda suka dinga fito da kuɗi, sai kaga kuɗi ya yi fumfuna. Kuɗi ne ba yadda kika san kin ajiye koko ko kunu, idan koko ya daɗe ko kunu ba yana yin wani fumfuna ba? Wallahi kuɗi ne za ku ga yana yin fumfuna. Wasu kuma kuɗin jikin kuɗin ya mutu, sai ki ga 500 lafiyayya, rabinta ya mutu ya rididdige, rabinta ne yake lafiya kalau, saboda kawai tsantsar ajiya da daɗewar kuɗin a aji. Saboda tsantsar ajiya da daɗewar kuɗin a aji. To yanzu dan Allah, idan har kuɗi zai yi fumfuna ya daɗe saboda ajiya har ya dinga canja kamanni, tsakani da Allah, kai da kanka da Allah ya baka kuɗin ka gode? Kai da kanka da Allah ya baka kuɗin ka gode? Baka gode ba. Ɗaya na biyu fa, idan ka dawo kan 'ya'yanka da matanka, ka sauke musu haƙƙin da ya dace? Baka sauke ba. Ai aƙalla in kana da irin wannan kuɗin, wallahi matanka a ce duk wata sai sun ɗinka sabon zani. Matanka duk wata sai sun ɗinka sabon zani. In kuma ke ce kike da kuɗin, a ce duk wata sai kin ɗinka sabon zani. Saboda a iya sutura ai akan gane wane baya cikin wahala, ko ba haka ba ne? To Allah ya baki, ba za ki saka ba. To kina zanne a kin duba? A kai tsaye Allah subhanahu wa ta'ala a cikin abin da ya mana na ni'ima, Allah ya mana ni'iman ne don mu amfana. Kada mu taɓa yadda, kada mu taɓa yadda. A ki bashi. A mun gani? A dukkan wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa ni'ima, to ya kamata ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, ya yi abin da ya dace a cikin ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka faɗa, Ya ba mu ne don mu amfana, ya ba mu ne don mu ci, ya ba mu ne don mu saka. Yadda wancan aka zo masa bai san ɗan da ya haifa ba, ke ma haka baki san ɗan da kika haifa ba. Mu kan ai garin nan ina ga bai zama mana bako ba ko? A nan bakin kwari wani ya make umansa da babansa ya kashe su, ko ba haka ba ne? In da kana tunanin wai tsoron Allah mutum ya kai ba zai kashe umansa da babansa ba, to yanzu ka canja tunani, ka canja tunani. Ba ma fatan haka ta faru, amma dai muna kwaɗaitarwa abin da Allah ya azurta ka da shi na kuɗi, ba Allah ya baka kai ɗaya ba ne, ba Allah ya baka kai ɗaya ba ne. Yanzu ku lura, duk wanda Allah ya bashi wadatar kuɗi, sai ya zama a ‘yan uwansa a duk wata ko wata 3 ko wata 6 ko a duk shekara akwai wani kaso da yake cirewa ya rarraba musu. ‘Yan uwan suna son sa ko suna jin haushinsa? Sansa suke, saboda ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi ya ce, jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdu man asa'a ilaiha. Manzon Allah ya ce Allah ya halicci zuciya akan son wanda yake kyautata mata da kuma kin wanda yake munana mata. In dai har za ka samu alheri, wane da wane da wane su ma su samu, wannan in Allah da za ka ga a idan jama'a darajar ka daban ce. Amma ka samu kuɗi, zuriyarka ta ɓangaren mamanka, zuriyarka ta ɓangaren babanka, ba wanda yake amfana da wannan kuɗin, sai dai kai kawai. In mutum ya zo ya roƙe ka, in ya zo ya roƙe ka ma abinci ya roƙa, kana da halin ka bashi rabin buhun masara ko rabin buhun gero ko buhu ɗayan gero. Akwai wanda na ga yayi haka, mai kuɗi ne fa, a mansa ne ma ta yi aure, misali ya girma haka, to mansa sai ta yi aure a wani gidan. To tana zanne da shi mijin nata, sai kuma babu da yanayi ya same su. To kuma da babu da yanayin nan ta same su, shi kuma ɗan matar gidan mai kuɗi ne wadda za ka iya samunsa da gero kawai buhu 500 a kaci. Don haka sai mijin maman nasa ya taso ya zo, suka gaisa, ya ce masa wallahi shi da maman nasa ne suke ɗan cikin hali da damuwa, ba abinci wallahi. Shi ne ya ce to bari ya zo ya ɗan masa complain, a ya faɗa masa cewa inda hali ya ɗan taimaka musu. Ya ce a to ba komai, ba komai, za a taimaka. Ya shiga gida ya fito. Kun san da me ya fito? Da zamfaran gero. Ya ce masa, baba ga sai a ce a ɗan dama kunu. Kuma yi ta yi. To wannan mai zuciya ne ma ba ka karɓa ba, mai zuciya ne ba ka karɓa ba. To wannan fa shi ne irin taimakon da ya kamata ka yi wa mutane sai ka yi. Allah subhanahu wa ta'ala baya son wannan. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, wa in tuhsinu, idan kuka kyautata, kuka kyautata mu'amalar ku, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah ya kasance a mai ba da labari ne game da abin da kuke aikatawa. To a nan gurin abin da za mu fahimta shi ne, Allah yana nuna cewa mai iyalai, mata biyu, mata uku, mata huɗu, Allah yana masa umarni da ya kyautata a tsakaninsu, wa tattaku, kuma Allah yana son ya ji tsoron Allah a tsakaninsu. Kada 'yan can ɗakin su laifi, su ya zama sai dai a kira su a musu nasiha, 'yan nan ɗakin kuma in sun yi a dinga ruga musu ashar ana dukansu. In an ce za a yi haka, abin ba zai zama daɗi ne da shi ba. Duk wanda ya fahimci ba ka son sa, ka fi son ɗan uwansa, ba ka nemi ya zanna lafiya da kai ba. Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Walan tastati'u.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana walan tastati'u. Allah yana magana ga maza wanda suke kula da mata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walan tastati'u. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a walan tastati'u. Allah ya ce ba za ku iya ba, ba za ku iya ba. Allah ya kawo mana lan kalmar a wannan kalma ta lan, duk inda ka ganta a larabci, duk inda ka ganta a larabci, to ana nuna abin da ba zai yiwu ba ne, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Mun gane? Kalmar lan ɗin nan tana nuna abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walan tastati'u, a shine kamar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ita ma ta zo da lan ɗin nan. To Allah ya ce walan tastati'u, har abada ba za ku iya ba, an ta'dilu bainan nisa'i, ku daidaita tsakanin matan. Allah ya ce walau harastum, ko da kun yi kwaɗayin ku daidaita. Abinda aya take nufi, a ce kana da mata, mata biyu ko mata uku ko mata huɗu, sai ya zama a ka ce kana son yadda kake son wannan matar ya zama daidai, babu rage babu ƙari, haka kake son wannan matar. Allah ya ce har abada haka ba zai yi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai ko 'ya'yanka da ka haifa, gwargwadon biyayyar da suke maka, ba mamaki ka ji ka fi son wani akan wani. Wani kuma lokacin ba ma gwargwadon biyayya ba ne, kawai Allah ne yake dasa son wanda ya so a ranka. Wani sai ka ga a 'ya'yan ya fi kowa baka matsala, ya fi iskanci, amma shi ka fi so. Ko ba haka ba ne? Ana samu. To akan samun haka, tunda ai akwai ran da wani sahabi ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallahi, inna imra'ati la turaddu yadi lamisin. Ya ce, ya ma'aikin Allah, matata ba ta mayar da hannun mai shafa. Annabi ya shi ya ce, ba ta mai da hannun mai shafa? Ya ce e. Mun fahimci karin magana da yake yi ko? Wani karin magana ne, ya ce wai matarsa ba ta kare kanta, tana iya bin maza, ko duk namijin da ya neme ta ko ya zo gidan baya nan, tana iya ta bashi kanta. Annabi ya ce masa, to ɗalliƙa. Annabi ya ce, hukuncin da za ka yi, ka sake ta, ka rabu da ita. Annabi ya ce sakinta za ka yi ka huta. Lokacin da Annabi ya ce ya sake ta, kun san shi ko me ya ce manzon Allah? Sai ce, ma'aikin Allah, wallahi ina santa, ina tsananin santa. Annabi ya ce, to tun da kana santa, ya kai haƙuri a haka. Mafahimta? Sai kai haƙuri a haka. To ko matar ce, akwai wadda za ka ga tana baka wahala, tana gasa ma aya a hannu, amma kuma ji kake kullum kar ta yadda ta bar gidan, santa kake a haka. Kun ga mutum ya samu soyayya ta jarrabawa ai. To Allah ya ce walau harastum, ko da kun yi kwaɗayin ku daidaita, ko da kun yi kwaɗayin ya zama kowa da kowa a gidan daidai yake, Allah ya ce ba zai yiwu ba. Ba ma sai Allah kuma ya ja hankalin maza ya ce ne, sai Allah ya ce fala tamilu, Kada ku karkata kullal maili, cikakkiyar karkata. Ma'ana, kada ku dawo ɓangaren wannan ya zama ita kuke so ta ko'ina da ko'ina. Ita wacce aka fifita wannan a kanta ta gane cewa ba a damu da ita ba, an fi son wannan. Mutane, 'ya'yan gida da sauran jama'a da suke shigowa gida su fahimci ba a damu da wannan ba, da wancan aka damu. Har mutanen anguwa ma ka ji suna magana cewa wani baya adalci a tsakanin matansa, ya fifita wance a kan su wance, baya damuwa da su wance. Allah ya yi gargaɗi ya ce kuma wannan kar ka yadda ka fara. In ma a ranka ka fi son wannan, to ka dinga ta ƙoƙarin daidaitawa kar su gane. To amma a nan cewa a daidaita kar su gane, idan har da raɗin kanka ne, in har da raɗin kanka ne ka karkata ka koma gefen wasu, ka koma gefen nan ɗakin ko gefen wannan matar, ita ka fi so da raɗin kanka, Allah ya hana ka, baya so, kar ka aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi yake cewa man kana lahu imra'atani famala ila ihdahuma duna al-akhari jaa yawm al-qiyamati wa shiqquhu ma'il. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yake da mata biyu sai ya karkata gefen ɗaya, ita ya fi so, su ya fi muhimmantawa, su ya fi girmamawa, ihsaninsa da adalcinsa da komai a su. Manzon Allah ya ce kwa zai zo ranar tashin alkiyama da paralyze sosai, zai zo da paralyze. To ranar alkiyama baka da paralyze ɗin ma yaya? Wasu sun fi ƙarfin ka, tattake ka ake yi a wuce, dan dai ba mutuwa ne, ballantana ka mutu. To ballantana kuma ka zo da paralyze. Mai paralyze a duniya ma ya yake ta? Na'am, a duniya ma ya yake ta? Ba kuna ga har sai an da ana koya wa mutum tafiya ba? Kuma wai lokacin da aka da ana koya ma tafiya, wai an yi nasara, an yi nasara, Allah ya taimake su, wane ya tashi yanzu har yana koyon tafiya. Hakan nasara ake ga yi. To kun ga idan mutum zai zo cikin wannan yanayin,